Sababbin fina-finan Kannywood da za su fara fita a shekara ta 2024. Wanda a yanzu ma iya cewa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta tsaya da kafafunta tare da farfadowa daga mashasharar rushewa da ta yi a shekarun baya. Idan masu sauraro na bibiyar wannan shafinmu, kun ji yadda muka kawo muku fitattun fina-finai guda bakwai da suka yi shura a shekara ta 2023, wanda a yau kuma za mu kawo muku sababbin fina-finai da ke shirin fitowa a sabuwar wannan shekara, musamman ma a wannan wata na Janairu da kuma watan Fabrairu da zai kama nan gaba. Za mu iya cewa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta dawo da ƙarfinta, kasancewar an fara yin sababbin fina-finai a jihohin Kaduna da Jos da Kano da kuma sauran jihohin arewacin ƙasar nan da ake shirya fina-finan Hausa, har ma da wasu makwabtan ƙasar nan da ke shirin fim ɗin duk a cikin yaren Hausa. Kaɗan daga cikin sababbin fina-finan da za su fara fitowa a bana a shafin faifan bidiyo na YouTube da kuma sauran gidajen talabijin sun haɗar da Zafin Nema. Zafin Nema fim ne na Abdul Ahmad Mai Kwashewa, wanda ya tsara bayan nasarar da ya samu a fim ɗin Manyan Mata. Yasin Awal ne ya ba da umarnin wannan fim mai suna Zafin Nema. A fim ɗin akwai jarumai irin su Maryam Yahaya, Momee Gombe, Sadiq Sani Sadiq da dai shauransu. Darasi sabon fim ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a tashar YouTube. Darasi fim ne dai da aka yi shi a garin Jos ƙarƙashin kamfanin 3SP International, wanda ya shirya waƙoƙin Sambisa da dai sauransu. A cikin fim ɗin Darasi akwai jarumai irin su Ali Nuhu da Momee Gombe da Shamsu Ɗan Iya da dai sauran fitattun jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, amma da jarumai masu tasowa a masana'antar. Fim ɗin ya fara tashe ne tun kafin a fara haska shi a lokacin da wasu kafafen sadarwa suka yi ca a kan Momee Gombe da ta sanya kayan bautar ƙasa na NYSC. Alhaji Ismail ne ya ɗauki nauyin fim ɗin Darasi, sannan kuma daraktan kamfanin 3SP Abubakar S. Shehu ya bada umarni. Alƙibla na ɗaya daga cikin sababbin fina-finai masu dogon zango da suka fara fitowa a wannan sabuwar shekara ta 2024. Shirin Alƙibla, kamfanin ARA Movie ne shirya fim ɗin Alƙibla, wanda ya ƙunshi jarumai 'yan bana makwai maza da mata, da ma tsofaffin jarumai waɗanda aka daɗe ana damawa da su a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Ali Rabi Ali Dadi shine mashirin shirin kuma shine daraktan da ya bada umarni. Shirin da ya zamanto ɗaya tilo a kamfanin ARA Movie da ya samu ingancin aiki tare da ƙwararrun marubuta har guda bakwai. Baya ga zunzurutun kuɗi da aka kashe wajen ɗaukar shirin fim ɗin da kuma jaruman da ya ƙunsa, kana kuma da kyawawan wuraren da aka ɗauki fim ɗin na Alƙibla wanda suka ƙawatar matuƙa da gaske. Fim ɗin Alƙibla dai an fara haska shi ne a gidan talabijin na Tauraruwa, kana kuma yana zuwa muku a tashar Ali Rabi Ali Dadi da ke kan YouTube. Ummu Nawwara na ɗaya daga cikin sababbin fina-finai masu dogon zango da za su fara zuwa muku a wannan shekara ta 2024, wanda idan masu kallo za su iya tunawa, fim ɗin Ummu Nawwara zango na farko wato season 1 ya yi tashe a shekara ta 2023 da muka yi bankwana da ita, wanda a wannan karan kamfanin Altaharib Media Global Concept ya shirya tsaf domin kawo muku zango na biyu na shirin fim ɗin Ummu Nawwara da zai fara fitowa a wannan shekara. Ma iya cewa masu kallo su garzaya kan YouTube domin lalubar tashar Altaharib TV domin samun damar kallon ci gaban wannan fim na Ummu Nawwara. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Altaharib TV domin kawo muku ci gaba da sababbin rahotanni da suka shafi masana'antar fina-finai ta Kannywood. Kada ku manta, ku danna subscribe, like, kana ku yi sharing bidiyon mu da muka ɗora.